Ta yaya mace za ta so ka sosai? Ta yaya mace za ta so ka sosai? Ta yaya za ka yi creating ɗin mystery ka ƙara mace son ka a zuciya? Ita mace tana son wanda ya creating ɗin ya zama unpredictable a soyayya, ba ya zama predictable ba. Zan yi bayani. Me nake nufi da predictable? Shine kafin ka yi magana ma ta san me za ka faɗi. Da yanayin yadda kake magana, da yanayin yadda kake kiranta, da yanayin yadda kake chatting, ko me za ka faɗi ta sani. Ta gane abin da za ka faɗi, ta gane abin da ba za ka faɗi ba. Ka ishe ta, ta gane hiranka, ta gane chatting ɗinka, ta gane maganarka, komai da komai naka ta gane. Za ka yi saurin isanta. You understand? Unpredictable kuma ba ta san ma me za ka faɗi gaba ba. Ba ta san me za ka faɗi gaba ba. Ba ta san me za ka faɗi a baki ba. Wani irin chatting ne ba ta gane ba saboda me? A chatting ɗinka ka zama daban, a magana ka zama daban. You understand? Misali kamar yadda na gaya maka, kai ne kake chatting ɗin mace da safe in ka tashi kana chatting ɗinta a waya. Kuna cikin chatting da ita, ka yi chatting ɗinta da safe, ka yi chatting ɗinta kusan awa 1 zuwa awa 2, da rana ma awa 1 zuwa awa 2, da yamma kusan awa 1 zuwa awa 2, kuma a rana kana kiranta sau uku zuwa sau huɗu, kuma kana chatting da ita kusan awa 3 zuwa 5. To ta yaya za ta yi missing ɗinka? Ta yaya za ta yi tunaninka? Ta yaya za ka ba ta dama ta ringa tunaninka a zuciya? Babu, kullum kana kiranta. Ita kuma mace, kamar when a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Misali kamar a kasuwan garinku ne, duk abin da yayi yawa yana zama arha, zai yi arha. Duk abin da yayi kaɗan yana zama yana da tsada. To haka ma a gun mace. Duk abin da mace ta yi yawa a gunta, ba ta ɗaukan shi da muhimmanci, ba ta ɗaukan shi da daraja, tana ɗaukan abun da arha. Amma duk abin da ya zama kaɗan, mace ta fi girmama shi, ta fi ɗaukan shi da muhimmanci. Misali, ka kira mace kun yi waya da ita, kar ka wuce minti 20 ko 25 ko 30, kun gama waya da ita. Da rana ta kira ka, kana tunanin cewa za ka ɗauka, ka ga missed call ɗinta ba ka ɗauka ba. Sai bayan awa 1 ko awa 2 ko da yamma ka kira ta. "Ɗazu na kira ka ba ka ɗauka ba." "Yes, na ga missed call naki, ina aiki ne. Habibti, na fi samun kwanciyar hankali lokacin da hankalina yana kwance, lokacin da bana aiki nake kiranki. So lokacin da nake aiki ina bawa aikina muhimmanci. Lokacin da nake waya da ke ina baki muhimmanci. So shi yasa ban ɗauka ba. Ina fata dai kina lafiya. To ya yake? You understand? Yau kin yi murmushi kuwa? Ni me yake sa ki murmushi?" Kuna cikin hira, "Bari zan kira ki zuwa anjima. Anjima ƙarfe 4." Anjima 4 baka kira ta ba. Can anjima ƙarfe 8 ka ba ta anticipation method cewa za ka kira ta, ka sa ta tunani baka kira ta ba. Za ta kira ka. Ka ce za ka kira ni, yes, za ce zan kira ki. Kin san yanayi. Wani lokaci I'm very busy man. Ina busy. Mace tana son namiji busy. The moment ka zama busy, mace za ta ringa damuwa da kai. The moment ka zama too available, za ka ishe ta, za ta gaji da kai. To abin da maza da yawa ba su gane ba kenan. Bai iya creating ɗin ba. Bari in gaya maka wani abu. Idan mace tana zaune a ɗaki ita ɗaya, a leisure time ɗinta ba ta aiki, abin da mace take fara tunanin cewa a cikin saurayinta guda uku zuwa huɗu, wanda ya fi yawan kiranta ya fi ba ta lokaci, ba za ta kira shi da wayanta ba because ta san zai kira ta. Ba ta tunanin shi, ba ta son shi. Shi kuma wanda yake ba ta space, wanda yake nuna yana busy, wanda baya kiranta sosai, shi za ta amfani da katin da kai da kake kiranta ka turo mata, za ta kira shi ta ce ta yi missing nashi. Shi za ta fi damuwa da shi because ita mace ta fi damuwa da abu kaɗan ba abu da yawa ba. Abu da yawa bai da daraja, bai da muhimmanci a gabanta. You understand? So haka ne maza da yawa ba su iya creating ɗin mystery ba. A chatting ne dole sai ka creating ɗin mystery. Hi, I'm not high because I stopped drinking coke 3 hours ago. Hope, kana lafiya? Eh, ina fata kana lafiya. A'a, bani lafiya. Me yake damunka? Ban kira doctor na na tambaye shi ba ko Ebola ne ko malaria yake damuna. A'a, Ebola yes. Mace ta san abin dariya, za ta yi dariya. You understand? Kai kana so ka ba da dariya ne. To amma kina da kati a waya in kira shi? Eh, ina da kati a waya. Kuna cikin chatting da shi ka sauka, ka ba ta space. Can anjima ka hau, kuna cikin hira da ita ka sauka. Ka using method pull and push method. Pull and push. Pull shine ka sauka, ka ba da chatting ɗin tazara. Push shine ka hau, ka fara chatting da ita, ka ba ta lokaci.
Wani lokaci kana 5 minutes ka sauka, za ka ga tana tunaninka, hankalinta ya fi tashi, tana damuwa da kai. Amma in ya zamana cewa kana addabanta da yawan ƙira, da yawan zuwa gunta, da yawan ba ta lokaci, kamar yadda na gaya maka, da farko za ta so abin da kake fa. Da farko za ta so abin da kake saboda me? Mace tana so a dinga kula ta, tana jin daɗin kula, tana jin daɗin abin da kake da farko. Amma ina tabbatar maka cewa daga ƙarshe za ta daina ɗaukan ka serious. Because za ta dinga kallon ka ko da kana da aikin yi, kai namiji ɗan zaman banza ne. Kai ɗan zaman banza ne. Ka ishe ta. Kai ɗan zaman banza ne. Ka ishe ta, ka addabe ta, ba ta so. Tana son namijin da ita take tunanin shi, ta masa flashing, ta kira shi. Yana zuciyanta, ba wai namijin da all the times yana damuwa da ita, yana yawan ƙiranta ba. Yana saurin isanta, yana saurin gamsanta. Abin da yawa maza da yawa ba su gane ba kenan. A soyayya, shi yasa soyayya yana da tsari, yana da dokoki. Lokacin ƙira, lokacin chatting, you understand, lokacin zuwa gun mace, soyayyan tazara, ba da space saboda ta yi tunaninka. Ba wai ba ka son ta ba, kana son ta. Ɓoye soyayyanka saboda kar ka nuna yayi yawa, in yayi yawa matsala ne. Duk wannan sai kana da ilimin fahimtar ƴa mace. Sai kana da female psychology za ka fahimta. In baka da female psychology za ka dinga fahimta. Muna da books za mu yi recommending maka wanda na rubuta, PDF ne, za a tura maka a WhatsApp in ka siya. All these books zai taimake ka yi grooming ɗinka ka zama cikakken wanda ya fahimci, wanda zai iya magana da mace, wanda zai fahimci mace, wanda zai iya hira, wanda zai iya tsokana, you understand, wanda zai bata space, wanda lokacin da ta yi creating mishi drama me ya kamata ya yi. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan videos, da Allah akwai YouTube channel ɗina a ƙasan hotona, ya je ya danna min subscribing na YouTube channel ɗina. Allah sa mu dace. Akwai Facebook ɗina ma, ya je ya following ɗina a Facebook. Allah sa mu dace.